Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ce wa asirru qawlakum aw jaharu. Allah ya fuskantar da zance, ya fuskantar da magana da dukkanin halittu. Duk da cewa aya tana bayani ne ga wasu daga cikin kafirai Qurayshawa da suke cewa a lokacin da idan suka yi wani mitin, suka yi wani gani, to Allah sai ya sanar da mala'ika Jibrilu. To lokacin suna samun labarin annabi ya san abin da ya faru. To sai wasu su suka ce da wasu su, ai abin da yake isa Ubangiji Muhammadu yake sanin abin da muke yi, muna yi ne a bayyane. Idan muka ɓoye, to Ubangiji Muhammadu ba zai sani ba. Sai Allah ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu. Ku yi a ɓoye, ku yi a bayyane, sai ne a wajen Allah. To amma dai khitab din ina kasancewa ga dukkanin halittu da musamman waye rabbul izzati. Allah ce wa asirru qawlakum, ko asirce zantuttukan ku, aw jaharu bi, ko ku bayyana, to wannan duk ɗaya ne a wajen Allah. Ya ce innahu, haƙiƙa Allah, alimun bi zati sudur, masani ne da abin da yake cikin kira. Alimun, masani ne bi zati sudur, da abubuwan da suke kasance a cikin kira. Ma'ana abin da harshe ba bai abin da ba a ma motsa harshe ba, mutum ya yi shiru ki saka cikin zuciyarsa, to Allah ma ya san wannan. Kaga karewa kenan a asarta zance ko a bayyana shi. Allah ce ala ya'lamu man khalaqa. Ala to nan ma shi ma kamar da bayani ne akan san Allah. Da Allah ya ce kun yi zance ko kun bayyana ya sani, sai ce ala ya'lamu man khalaqa. Yanzu Allah bai san abin da ya halitta ba? Ai shi ya halitta. Saka da ya halitta ya san halitta. Abin da ma za ta yi kafin ta yi ya sani. Daga cikin ilimin Allah shine abin da bai faru ba kafin ya faru ya san yadda zai faru.
Allahu Akbar.
Shi ala ya alamu man khalaqa. Yanzu Allah bai san abin da ya halitta ba? Ta yaya za a ce Allah bai san abin da ya samu da ya samar da shi ba? Ai sirrin abin da ya halitta da abin da yake ya ɓoye duk ɗaya ne. Wa huwa al-latiful khabir. Allah shine mai latafawa, shine al-latifu wanda yake latafawa bayinsa, kuma al-khabiru mai zurfaffen sani da komai. Wannan alayar man khalaqa tana iya ɗaukar fassara guda biyu. Fassara ta ɗaya wanda na yi, ala ya alamu man khalaqa. Yanzu Allah bai san abin da ya halitta ba. Ma'ana ta biyu kuma ala, ku saurara, ya alamu man khalaqa. Allah ya san abin da ya halitta. To Allah sai ci gaba da faɗa mana wato ikonsa. Allah shi huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalula. Shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama horarriya a wajen ku. Ma'ana horarriya, Allah ya sa muku ƙasa abin sarrafawa. Daidai, abin sarrafawa. Wannan ƙasa da muke, da ɗan adam yake yawo a kanta, Allah ya hore wa ɗan adam yadda zai iya sarrafa ta. Hore wannan kuma ta tabbata wajen daidaito da Allah ya samu. Allah bai yi ta da ƙarfi ba kamar dutse wanda ɗan adam ba zai iya fasa ta yi gini ba. Ɗan adam ba zai iya fasa ta ya yi shuka ba. Sai yadda cewa zai iya fasa ta ya ɗebe ta ya sarrafa ta. Kuma bai yi ta kuma wato mai taushi ba, taushin da ba zai iya tafiya a kanta ba. Yadda in tafi ko sai dinga limewa. Sai yi ta yadda ba zai iya tafiya a kanta kuma zai iya sarrafa ta. Ma'ana yadda abin da bashi ke cewa daidai ruwa daidai tsaki.
To haka Allah yau ɗan adam. To shi kansa wannan abin ɗan adam ya duba ne yadda Allah ya hore masa ƙasa, ya je ya ɗebo ta ina, ya zo ya gini a nan, ya gini, ya yi shuka, ya yi kaza. To shi na Allah ya cewa to wannan horewar da kaga ƙasa, Allah ce shi ne huwa allazi ja'ala lakum arda zalula famshu fi manakibiha, sai ku tafi a cikin sassa na ƙasa, ku tafi a bisa sassanta, wa kulu min rizqi, kuma ku je ku ci min rizqihi, daga arzikin Ubangiji. Ku je ku ci daga arzikin Ubangiji. A cikin wannan aya akwai dalili, akwai san mutum ya tashi ya nema. Kaga da Allah ya ce ya sanya mu ƙasa a horewa, sai ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya fi manakibiha a cikin sassanta. Ma'ana da na hore muku ita, ko kuma sai ku tashi, ku tashi ku yi amfani da wannan horewar da na yi, ku je ku yi kai kawo, ku yi shuka, ku yi noma, ku tashi daga nan ku je nan, duk wani abu da zai ka tasarrufi, duk sai ku tashi ku. Famshu fi manakibiha, ma'ana an hore muku ita, ku tashi ku nema a cikinta. Domin shi ne kisha aya tana nuni a bisa wato sababi to kuma a tashi a nema. Kuma wannan domin shi bin sababi wannan baya kore dogaro ga Allah. An gane, kamar sai na Umar wata rana ya samu wasu mutane kamar kullum suna nan ba sa zuwa ko ina a masallaci. Sai ke cewa da su, a sai ce man antum, wai ku suwaye ne kullum kuna nan? Kace almutawakkiluna. Sai ce ai masu dogaro da Allah ne kur. Kala sai ce a bal antum mutawakkiluna. Eh, kace bal antum mutawakkiluna. Eh, me ma'ana mutawakkiluna? Wato ku masu yancin bilis ne. Eh, kamar shine kamar mutawakkiluna, wato ma'ana yan a samu a ba mu. Eh, ce a bal antum mutawakkiluna. Ba dai mutawakkiluna ba, mutawakkiluna wanda yan a ci a ba mu ne. Yan a nema a ba mu ne. Sai shi inna matawakkul rajulun alqa haqqahu fi batn al-ard wa tawakkala ala rabbi azza wa jalla. Ai shi mai dogaro ga Allah shine wanda zai zo ya samu ƙwaya yayi haka, sai ya zuba tsiri, sai ya rufe. In yi to sai dogara ga Allah. Ma'ana da in yi aiki sai dogara ga Allah. Wannan shi ne tsarin Allah. Ka yi riko da sababi sai ka dogara gare shi. Amma wanda yake ya bai riko da sababi ba, to ya saba wa tsarin Allah a rayuwa. Ya saba inda Allah ya tsara rayuwa, ka bi sababi, to kuma sai ka bama shi kuma a bisa dacewa. Wannan shine tsarin Allah. Amma idan baka bi sababi ba, to wannan ka saba wa sunnar Allah ta rayuwa. Haka Allah ya tsara sunnar ta rayuwa. Komai zai yi sai ya sa masa sababi, tare da cewa yana da dama ya yi ikonsa ya yi abin nan babu sababi. Sai ce wa ilaihin, haka ne ko? Wa ilaihin nushur, kuma makoma tana ga Allah. Bayan duk an gama wannan rayuwa ta duniya, to ga Allah za a koma bayan an mutu, Allah zai kuma tashi bayi ya musu hisabi. To sai kuma Allah ya tsoratar da kafirai masu ƙaryata manzannin Allah. Allah ya tsoratar da su da cewa shi fa yana da hanyoyi da zai kama ɗan adam. In ya ga dama sai ya kama shi ta ƙasa da halittun ƙasa. In ya ga dama sai ya kama shi daga sama. Ma'ana ya aiko masa da azaba daga ƙasa kamar inda ya yi wa su ƙaruna, ko ya aiko masa azaba daga sama kamar inda ya yi wa samudawa. Ko ina yana yi. Sai Allah ya ce, amamintum man fi sama'i? A'a, ko? A amintum man fi sama'i? Yanzu ku za ku amincewa kamun wanda yake sama? Yanzu za ku amincewa Allah da yake sama? An ya kasifa bikum al-arda? Kun aminta ne Allah in ya ga dama ba zai kifar da ku ba? Shine ya kisfar da ku, ya nitsar da ku a cikin ƙasa.
Fa idza hiya tamur, sai ka samu cewa ƙasar nan tana yin tambal tambal da ku, ƙasa ta dare, mutum ya faɗa ta rufe da shi. Kuna tsammanin Allah ba zai yi muku haka ba ne ba? Am amintu man fi samai, ko kun amince wa kanku wanda yake sama, an yursila alaikum hasiba, akan ba zai iya aiko muku da iska mai tsakon kwani ba, guguwar iska wanda take da tsakon kwani Allah ya aiko muku, kamar inda ya mutanen annabi Lut, ko kamar inda ya wa a samudawa. Shin kun amince Allah ba zai yi muku wannan ba? Fa sata'lamuna kayfa nadhir, amma da sannu za ku sani, za ku ga kaifa nadhir, yaya gargaɗi na yake, yaya azaba ta za ta kasance. Wala qad kazzaba alladhina min qablihim, haqiqa waɗanda suke gabaninsu na daga al'ummomi sun ƙaryata su ma manzannin Allah. Amma yaya Allah ya yi musu? Fa kaifa kana nakir, yaya sakamakon bijire mun ya kasance, yaya sakamakon inkarin musanta saƙon Allah da manzanni suka zo da shi, ya ce yaya ya kasance ga wayannan mutane? A dukkaninsu Allah ya halakar da su. To bayan wannan jan hankali na tsoratarwa, sai kuma Allah ya kawo, sai kuma Allah kuma ya juya ya kawo mana bayani na yadda za mu daɗa ganin girmansa da ikon nan nasa. Yace awalam yarau ila tayr, yanzu ba sa yin duba ne zuwa tsuntsu, fawqahum, gashi nan a burbushinsu, a samansu, safatin, zaka samu tsuntsunan safatin suna masu shimfiɗa fuka-fukansu, wa ya qabidna, sannan suna kuma tankware su, suna masu shimfiɗa fuka-fukansu, wa ya qabidna, sannan suna tankware su.
Allahu Akbar.
A nan wani usulubi da wanda da suke sama ɗin nan, ma yamsukuhunna illa Rahman, babu wanda yake riƙe da su akan kar su faɗo sai Allah ar-Rahman, domin shine ya hore musu. Kai dan adam da bai hore maka ba, ka tashi mana, za ka tashi ba. To haka lamarin Allah yake. To su shine yake riƙe su, haka ya tsara rayuwarsa. Wasu halittu za su tashi sama suna yawo, wasu halittu kuma a ruwa suke, in ba ruwa ba su rayuwa. Wasu halittu kuma a doron ƙasa suke, ba za kuma ba sa kuma tashi. To haka Allah shi da rayuwarsa. To wai Allah ya kawo misali da shi tsuntsu, shi ga shi ne a sama, wa yake riƙe shi? Sai ce ma yumsiku, sai ce Allah ya cewa akwai mai riƙe shi. Kuma ya ce ma yumsiku hunna illa Rahman, ba wanda yake riƙe tsuntsaye in suna sama sai Allah ar-Rahman. Shine jin kan sai ka zo sama ar-Rahman, mai jin kai a duniya ko? To ma'ana jin kansa shine yake riƙe da su. A nan da Allah ya kawo wani kyan usulubi na Alƙur'ani da ya ce awalam yarau ila tayri fawqahum, ya ce safatin wa yaqbid. Kalmar safat sai ya kawo ci ismul fa'il, ma'ana safatin masu shimfiɗa fuka-fukansu. Amma da ya zo wa yaqbid, ya kuma ce kuma qabidatun, masu tankwarewa. A can sai ya kawo ismul fa'il da yake nuna dawwama da ci gaba. Sai kuma ka fi wa ya, amma da ya zo wajen tankwarewa sai kawo fi'ili mudari'i da yake nuna wani lokaci, saboda asali shi tsuntsun fuka-fukansa a buɗe suke, su suka fi kaɗan ne yake bi tankwarewa. Domin a abin a in ya buɗa su ɗin da yake yi shi ya fi yawa, shi ne asali. Can wani lokaci kuma sai ɗan tankware su. To bayan ya tankware su ɗin kuma sai kuma buɗa su, domin tankware su ɗin kuma a tashi ba zai dawwama ba. Kamar wanda yake iyo ne a cikin ruwa, za a gan cewa inda yake haka da hannunsa shi ne ya fi yawa a kan ya tsaya haka. Shi ne Allah sai kawo safatin, ya kawo wato suna masu shimfiɗa fuka-fukansu, wa ya ƙabuna, sannan suna kuma bishi kuma suna masu tankwarewa, a suna masu Shimfiɗa fuka-fukinsu wa ya ƙauna, sannan sukan tankware, sannan suna tankwarewa. Allah ce innahu haƙiƙa Allah bi kulli shay'in basir. Allah mai gani ne a bisa dukkanin komai. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa asirru qawlakum aw ijharu bih.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Innahu alimun bi dhati sudur.
إنه عليم بذات الصدور.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
وإليه النشور.
وإليه النشور.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا؟
فستعلمون كيف نذير.
فستعلمون كيف نذير.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن.
ما يمسكهن إلا الرحمن.
ما يمسكهن إلا الرحمن.
إنه بكل شيء بصير.